Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 48 na marubuciya Fatima Muhammad Wurin, wanda ni Mama ne ke karanto muku. Bangaren shi ya shiga, a hargitse yake kallon falon kamar yadda shi ma yake a hargitse. Tsallake kaya ya buɗe ɗakin shi ya shiga. Bai zauna ba Zahira ta shigo tana kuka. Kallon fuskar ta ya dinga yi ba tare da ya ce mata komai ba. Hannun Islam ya fito tsaf har gefen gidanta ya kwantar da jini. Ran shi ne ya sake ɓaci duk da laifin Zahira, amma Islam ta yi gangancin taɓa mishi mata. Duk lalacewarta ta haɗa shimfiɗa da shi, ya dace a ce Islam ta daraja wannan, tunda shi ba sa'anta ba ne. Matar shi ma ta wuce sa'atta. Rike hannunta ya zaunar da ita bakin kujera. Da gare iya furta, "Ina zuwa." Miƙewa ya yi ya fice. Direct falon Innani ya tafi. Nana ake kwance tana kallon wani series, Innani na kicin. Cikin ɗakin ya shiga a daidai lokacin Bilkis ta farka daga barci saboda ba sallah take ba. Idanuwansu ne suka haɗe, da sauri ya kauda nashi saboda kasala idanuwanta suke sashi. Yayin da ita kuma gabanta ne ya hau faɗuwa. Ganin yadda ya shigo ransa mugun ɓaci. Ki ya murɗa ƙofar tare da fara zare bel ɗin shi. Idanuwan shi kan Islam da ke kan sallah sanye da hijabi, ta idar da sallah kenan. Baya baya ta fara tana ƙoƙarin bashi haƙuri. Ina, idan sa ya rufe, nan ya rufe ta da duka. Ya jima sosai rabon da ya daki ɗaya daga cikin su saboda sun girma sun mallaki hankalin kan, sai dai wannan karan dole ne ta saka ya dake ta. Dukanta yake ba ji ba gani, ba abin da take sai ihu da roƙon ya yi haƙuri ba za ta sake ba. Innani tana ƙofa tana roƙon ya daina dukan haka ya isa, sai dai gojin ta baya yi. Ganin dukan zai iya illata ta yasa Bilkisu da hawaye wani ke bin wani saman fuska ta saurin miƙewa. Ba za ta iya hana shi ba, sai dai za ta iya kare Islam saboda dukan yayi yawa. Cikin hanzari ta shiga tsakanin su da Islam tare da yi wa Islam rumfa a daidai lokacin da ya kawo bulala ta kuwa sauka jikinta. Runtsa ido ta yi saboda zafin belt ɗin. Belt ɗin shi ba kowane irin belt ba ne. Shiru ne ya ratsa ɗakin na minti har ɗaya, ba abin da kake ji sai muryar Innani da take ta kiran sunan shi, sai kuma kukan Islam. Idanuwa ya kurawa hannunta zuwa kafaɗarta da bulalar ta sauka. Jikinta bai da kyau, har bulalar ta kwanta a damtsan hannun nata yayi jajir. Wani irin zafi yake ji a ƙirjin shi wanda bai taba jin kwatankwacin hakan ba. Zafin da ya kusan zauta tunanin shi. Da ƙarfi ya rintsa ido yana dunkule hannun shi, har ran shi yake jin sautin kukan da take taya Islam. Ko na Islam din da ya fi ƙarfi baya ji kwata-kwata. Wani irin hajijiya ya ji yana shirin kada shi. Ya dafe gini ya karasa ƙofar ya buɗe. Innani za ta yi magana ta ga yanayin da yake ciki, da sauri ta riƙe shi tana cewa, "Haba baban gida, wace irin banzar zuciya ce da kai? Mi yarinyar nan taimaka da za ka yi mata irin wannan duka?" Ran shi na ƙara ɓaci ya fara magana har suna ji a cikin ɗakin. "Girani, duk laifin da Zahira za ta aikata muku ko menene, Islam ba ta da damar da za ta daki matata, saboda ni ɗin ba sa'anta ba ne. A kuma gaban 'yata, wannan ai rashin kunya ne tsantsa. Ai ko rufe da ba za ta daki Zahira in ƙyale ta ba, bare Islam. Bare Islam kuma wallahi kaɗan ne mata, ina bin ta bashin sauran ko bijima. Sai na fasa mata fatar jikinta yanda gobe aka ce ga matata nan ta daka ba za ta iya ba." Yana kaiwa nan ya fice kamar iska, yana shiga ɗakin nashi ya rufe ƙofar shi. Bayan ya nuna wa Zahira hanya, ganin yanda yake tsuma ɓacin rai ya sa ta fice, ya sa wa ƙofar ki ya fada kan gado tare da rintse ido da ƙarfi. A hankali Bilkis ta miƙe tana da gota tare da share mata hawaye. Ta ce, "Haba Islam, da hankalinki da komai ki duki Anti Zahira, san bai dace ba, kuma dole ran yaya Ayan ya ɓaci saboda raini ne hakan, baki kyauta ba." Nana da ke tsaye ta ce, "Haka ne Islam, ba tarbiyyar mu ba kenan. Wannan dabarai kika yi wa tabbas da an buga mana tambarin rashin kunya, kuma kin san ko mom da dad suka ji sai ranki ya mugun ɓaci." Innani ta ce, "Haka ne, duk kuna da gaskiya. Hashi sai dai na so ya bari babba ya dawo, in ya so duk hukuncin da ya yanke mata sai in nemi sassauci a yi mata fada, amma yanzu idan babba ya kuma ɗaukan mataki a kanta kamar an zalunce ta ne kuma. Nana, tashi ki haɗa mata ruwan zafi ta gasa jikinta, ke kuma Bilkisu tashi ki dafawa a ayan taliya ko mai ruwa ruwa ce sai ki kai mishi. Na bar shi haka Na san idan aka bar shi haka zai kwana da yunwa. Da kyar Islam da a ranta take jin duk abin da aka yi mata ba ta jin za ta yi nadamar dukan Zahira a yau. Ta miƙe ta shige ban ɗaki bayan Nana ta fito. Ita kuma Bilkisu ta shiga kicin domin yi mishi abin da Innani ta sata. Taliya da ta ji vegetables da kuma hanta ta mishi ta juye ta sa a kula, sannan ta ɗauka tire gefe ta ɗaura plate da spoon da ruwa sai cup da fork. Ta fito a falo ta ajiye kafin ta shiga ɗakin Innani ta ce, "Innani, na gama, ga ta can a falo." A lokacin an yi shayi. Innani ta ce, "Ki kai mishi mana mai gadon zinari, ko tsoron Zahira kike ji?" Bilkisu ta murmushi ta ce, "A Innani, ni ai ban da zuciya irin ta Islam." Murmushi kawai Innani ta yayin da Bilkisu ta fice. Sai da ta shiga ɗakin su ta ɗauki ribam ta ɗaura gashin kanta tare da sa mayafi. Ta ɗaura kan kayan da ta sa. Nana ce ta ce, "Ina zaki je haka?" Ta ce, "Kawai yaya abinci. Ni aka ce in kai mishi, shine zan je na kai." Ta ce, "Amma kawai yayan abinci ne kike wannan shirin haka kamar mai fita waje?" Kallon Islam da ta sha magani ta bacci lulluɓe da bargo ta ce, "Ke gwara ai na yaka kika sani ko har yanzu bai huce ba in yi kuskure kaɗan ya sauke a kaina." Nana ta ce, "Da gaskiyar ki fa, ko in zo in raka ki ne?" Da sauri ta ce, "Idan Allah." Gwalo ta mata ta ce, "Sai kin dawo, wasa nake miki fa." Ta ja tsaki sannan ta fice. A hankali kamar mai tsoron wani abu ta tura ƙofar falon ta shiga. Ba kowa, da ƙofar ɗakin shi ta karasa ta kwankwasa sau biyu kafin ta ji an buɗe. Kan ta shiga ma ya koma ya zauna a cushion ɗin da ke ɗakin yana mai ci gaba da amsa wayar shi. Gaban shi ta je ta ajiye abincin ƙasa, ta koma ta janyo center table ta kawo gaban shi ta ɗora tire a kai. Na abin da take yi cikin taka tsantsan take yi kar ya ce ta laifi. Alamu sun nuna wayar da yake mai muhimmanci ce. Tana ƙoƙarin fita ya bubbuga tebul ɗin, ta ɗago kai ya mata alama da ta zauna. A ƙasa ta zauna tare da sunkuyar da kai. Da a matuƙar takura take jin ta. A jikinta take jin yadda idanuwan suke yawo a jikinta, suke kuma matuƙar tasiri wajen kashe mata garkuwar jiki. Kusan mintuna 5 da zamanta kafin ya kashe waya. A ɗan kausashe cikin murya ya ce, "Zuba mini." A natse ta miƙe ta isa gaban shi, limshe ido ya kasalar da baya so na saukar mishi saboda kamshin turarenta da kuma sauran turarukan take amfani da su suka bugan mayanci. Kamshin girkin ma na musamman yake jin shi. Idanuwan shi ya saukar inda bulalar ta same ta, sai kuma ya jiran shi na son lalacewa. Ji yake saboda wannan kaɗai ya isa yi wa Islam hukuncin da bai taɓa yi wa wani ba. Kanta ya mayar da kallon shi sai ga ta sa dan kwali. "Haka idan kin je outside ɗin karatu zaki dinga yawo cikin maza kai a banza?" Yanda magana ta diran mata a bazata haka zuciyarta ta ci gaba da bugawa kamar za ta faɗo. Girgiza kai ta yi. Ya ce, "Ba ki da baki ne?" Ya ce, "Su Mushfiq, gateman, direba da sauran mazan da suke yawo a tsakiyar gidan nan maharamanki ne da zaki bar kanki haka kowa na kallo Allah yana tsine miki?" Muryarta na rawa ta ce, "Na daina insha Allah, ka yi haƙuri." Tura mishi plate da ta gama zuba mishi ta yi, sai ya tsinci kanshi da cewa, "Waye girka?" Cikin muryarta mai sanyi da daɗi ta ce, "Ni ce." Bai ce komai ba har ta gama tsaya mishi ruwa a kwaf ta miƙe da nufin fita. Ya ce, "Me yasa kika shiga bulala ta sauka a fatarki?" Faɗa ya shiga ya mata sosai, sai dai cikin sanyin murya, idanuwan shi kuwa ko so ɗaya bai kauce a kanta ba. Har cewa yake, "Yanzu idan wani abin cutarwa ne da ya fi." Shiru ya saboda ɗagowar da ta suka da ida hawaye saura ƙiris zuba ya cika mata ido tab ya ƙara mishi sheƙi da haske. "Je ki kawai," ya faɗa can ƙasan maƙoshi kamar fusgo magana aka yi. Da sauri ta fice can ƙasa ƙasa ya ja tsaki tare da ɗaukan fork ɗin ya fara cin abincin. Yana jin daɗin tasting ɗin shi har ƙasan zuciyar shi. Abin da bai taɓa jin kwatankwacin shi ba a abincin Zahira ko wata. Ɓangaren mama kuwa faɗuwa ƙasa ta yi tana sakin gigitaccen kuka ta yadda bulalar. Ita kuwa Umma Hadiya cikin kuka ta cakume kwallarta ta ce, "Kin san abin da ke fuskanto mu kuwa? Dan Allah Umma Hadiya, ba dan ni ba, gulagulan nan sun fi na miliyan 3. Idan kin san kin ɗauka ki taimake ni ki fito da su." Umma Hadiya ta ce, "Mama, ke ma kin san har da ni na ɗauka ba zan taɓa ɓoye miki ba. Na faɗa miki ba ni ba ce, wallahi ban ɗauka ba mama." Ɗora hannu ta aka kamar mai shirin zarewa. Yanzu shikenan gwalagwalanta sun ɓata kenan ake nufi? Ba abin da take faɗa a zuciyarta, kawai yanzu zarewa ya kamata ta yi, duk da akwai kuɗaɗen motocin da ta sayar. To amma kuma ai duk mai jinya ne zai cinye.
Da kyar ta iya cewa, "Ummu, je ki ki wanka mu je asibiti, daɗin ku an kai shi ɗakin operation. Daga can nake na taho nan." Da kyar Ummu ta miƙe ta nufi ɗakin ta, tana shiga ta rufe da ki ta faɗa gado, tana jin ta tsani uwa har ranta. Da gaskiyar Ebele da ya ce ta kashe su ta ci sauran abin da ya rage a gado, in ya so siyasar su san inda dare ya musu. Tabbas za ta yi tunani kan wannan shawara tashi. Kusan awar ta ɗaya kwance tana nazari ta amince mishi ko ko a'a. Tana jin sanda mama ta zo ta ta bugawa, ta ki ta buɗe har ta gaji ta tafi. Ta je ta samu har an fito daga aikin. Wasu magunguna da allurai aka rubuta, aka ce ta je ta sayo. Hannunta ya yi mugun tsami, ko motsa shi kaɗan take yi kamar za ta mutu take ji. Da ta dawo ne take tambayar ta hannunta na damunta. Bai ci a ce ya warke zuwa yanzu ba. Shi ma dai ya shiga tunani, ya tabbatar mata za a kwance a sake dubawa. Ya ce mata Allah ya sa dai ba aka siya ka samu ba. A tsorace ta koma ɗakin Daddy, ta samu yana bacci, kan shiga baki ɗaya an zagaye da bandeji. Tagumi ta buga tana tunanin rayuwa, ko ta kukan da cikin ta ke mata na yunwa bata bi ba, duk da tun safe bata ci abinci ba. Ba don tana son Ilyas ba da ta kashe shi ta huta. Da bai ci maƙudan kuɗaɗen da yake ci wurin jinyar nan ba. Tunanin Bilkisu ne ya faɗo mata, da sauri ta lalubo wayarta ta shiga kiran Ummi a fujajen. Ringin na ƙarshe Ummi ta daga, ta ce, "Haba Ajiya Amina, tun wata shekara nake kiran layinki amma ya ki shiga, me ke faruwa ne?" Mama ta ce, "Wallahi Hajiya Hadiza, mijina ne ba lafiya, ni ma kuma na samu karaya a hannu. Shi yasa kika ji ni shiru. Sai yau na samu dama. Ina shegiyar take, ya ake ciki?" Na Ummi ta zayyano mata yanda aka kare har da makudan kuɗaɗen Bilkisu da ke wurin Abba. Sun ce kuma za su bata yanzu. Yanzu ma nema mata makaranta suke yi a can ƙasar waje, kuma suna cuku-cukun yanda za su wajen sarauniyar birnin Yawunde. Tsabar tashin hankali ma bata san ta zame ta zauna da basba a ƙasa. Gumi ne ya fara karyo mata. Bilkisu karatun law za ta yi, domin kuwa har da shi Ummi ta faɗa mata. Haɗuwarsu da Ummin Azad tashin hankali 10 da 20. A fuske ta ce, "Hadiza, ba ki gaya musu na ce na fasa aikin a dawo da ita ba? Ni yau na shiga uku na lalace. Amma Hajiya Salamatu da ta fara kawo shawara a tura ta gidan aiki, ta gama da ni, ta cuce ni. Allah ya isa." Ta ƙarashe da fashewa da kuka. Da mamaki Ummi ta ce, "Hajiya, me yasa abin ya tada miki hankali haka? Ko da abin da Bilkisu ta faɗa gaskiya ne?" Cewa ce, "Wallahi ƙarya take, duk ƙarya ce. Mu da muka tausaya mata muka riƙe ta amana bayan ba iyayenta. Kin ga zan neme ki in buƙatar hakan ta taso, sai an jima." Tana kaiwa nan ta kashe waya. Ya za ta yi, ba ta da kawa yanzu, duk ta wulaƙanta su saboda ta yi kuɗi. Ba ta hulɗa da kowa na ƙasa da ita, in banda wulakanci ba abin da ke haɗa su. Tunani ta zurma sosai, can idea ta faɗo mata. Za ta yi tattaki daga Abuja har Gombe, ta nuna soyayyarta da kewarta ga Bilkisu, ta ɗauko ta su dawo da nufin za su tafi Cameroon. Ta san idan ba wani kwakwaran hanya ba, za su jima ba su samu ganawa da Ummin Azad ba. Bari Daddy ya farka, dole kawai ta wuce Gombe, ta yi makirci iya makirci. Tunda ta koma ɗaki take juya abin da ya haɗa su a yau ɗin nan daga yamma zuwa dare. Lumshe ido ta har ƙasar ranta ba ta son yanayin shi na bacin rai. Sam, duk da normally ba fara'a ya cika ba, sai dai yana sakin fuska. Sannan nutsuwar shi ta fi, duk da bacin ran nashi ma a nutse yake zuwa. Da tunanin shi bacci ya ɗauke ta bayan sun yi waya da Darta Bashir. Karfe 2n dare kamar kullum ta fara mafarkinta da ya zama na kullum. Kuka ta yi har ta farka a wahalce. Yau kan bata yi yanda ta saba yi ba. Kawai dai ta ga gashi ya bayyana gare ta, sai dai yana shirin mata nisa, wani mutum da fararen kaya yana ƙoƙarin raba ta da shi. Sai jin shi yake da dukkan ƙarfin shi, shi kuma yana riƙe hannunta. Kuka take kamar ranta zai fita, saura kiris hannunsu ya fita daga cikin na juna sai ta farka.